Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 22, na marubuciya Amira Adam. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Dubu dariya ce ta sake cin ta tsabar mugunta, kwanciya ta a kan gado tana dariya har da riƙe ciki. Asim na daga falo yana jin me yake faruwa, amma kasancewar gidan nasu gidan gandu ne ya sa duk wasu hatsaniya da ake yi bai cika fita ba, balle ya saka musu baki. Jin dariyar Dubu ta ƙi ƙarewa ya sa shi shiga ɗakin don baccin safen yake sanyi tun da ranar Lahadi ce ba aiki gare shi ba. Yana shiga suka haɗa ido da Dubu, ai kamar ya ƙara tura ta, don a lokacin ta ji ihun Baba Munkaila yana faɗin bayansa. Wanda da alamar bugun da ya sha ne bayan nasa ya amsa. Tamke fuska ya ce, "Ke ba na son sakarcin banza da wofi." Nuna masa windo ta cikin dariya ta ce, "Zo ka ga Baba Munkaila ya sha ƙasa." Da mamaki ya bi ta da kallo, jin hayaniyar su Baba Munkaila ya sa Asim leƙawa ta windo ɗin. A daidai wannan lokacin Baba Shehu ya banƙare Baba Munkaila ya danne shi a ƙasa yana faɗin, "Kai Auwalu, maza ka yanka mu tsira da na yau kafin gobe mu ga yadda hali zai kama." Baba Munkaila na jin an sake wasa wuƙa a gwagwar da aka danne ta fara kuka. Ya yi wani kuka irin na basawa, jikinsa har tsuma yake kamar wanda ya sha gadagi. Lokaci ɗaya ya rikice, Baba Shehu ya tafi da gudu ya sa kafa ya hamɓare Baba Auwalu ya fusge agwagwar ya ruƙunƙume da hannuwa biyu yana yi wa Baba Shehu muzurai da jan ido. Tsuke fuska Asim ya sake yi ya ja guntun tsaki kamar zai tanka mata, sai ya bar wajen ya koma falo ya kwanta. Don gani yake su kansu su Baba Shehu shirme suke aikatawa da girman su a gaban yara, su riƙa kokawa kamar wasu ƙanana. Hijabin ta Dubu ta sako har ƙasa don tuni Asim ya hana ta fita babu hijabi. Tun wata rana da ta fita daga ita sai doguwar rigar bacci mai shara-shara. Haka kawai ya tsinci kansa da jin haushin ganin fitarta, duk da ya san babu ɗigon soyayyarta a zuciyarsa, ballantana ya ji kishinta. Tana zuwa falo ta yi tiris ganinsa a zaune idan ta ɗauka ya fita kallon faɗan. Ta kau da kanta kamar bata gan shi ba ta yi gaba. Har ta je bakin ƙofa ta riski muryarsa yana faɗin, "Ina zaki?" A daƙile ta ce, "Inno zan je na gaisar." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Cikin tsawa ya ce, "Idan kika sake fita sai na karya ki gida biyu." Ido cike da hawaye ta ce, "Ni fa ba wajen faɗan can zani ba." Bai tanka mata ba ya ci gaba da danna wayarsa. Dubu ta san halin muguntarsa sarai, don haka ta wuce ɗaki tana tafi tana doka masa rara. Baba Shehu bandaki babu abin da yake yi, haka shi ma Baba Auwalu dafe kai ya yi saboda yadda ya buge kansa, ga wani irin zugi da yake yi masa. Baba Munkaila na ganin ya yi nasara a kansu ya juya wajen Momi da ke zaune da matattun agwagi a gabanta. Tana ganinsa da sauri ta sa hannuwa biyu ta danne su don ta san babu makawa ɗauka zai yi, ita kuwa ba za ta bari rayuwarta ta salwanta a banza ba. Murtuke fuska ya kalle ta, murya a kausashe ya ce, "Nafisa, ina ganin mutuncinki a matsayinki na matar yayana. Tun ban saka hular rashin mutunci a kanki ba ki bani agwagina na fita da su." Momi ta kankance idanu ta ce, "Munkaila, ka san na fi ƙarfin agwagi a gidan nan. Ka gaya mini nawa ne kuɗinsa a biya ka, amma wannan agwagin da kake gani mai raba ni da su sai Allah." Munkaila na shirin tsugunawa ya ga na hannuwansa na shirin faɗuwa, don haka ya yanke shawarar ya fara mai da su kejinsu kafin ya dawo kan Momi ita ma ya ji da ita, saboda ita ma ya tabbata ba ƙaramin ƙwarbai zai sha da ita ba kafin ya ƙwace agwaginsa. Da ƙarfinsa ya juya yana rungume da agwaginsa cikin ƙarfin gwiwa. Daga can Baba Shehu da Baba Auwalu ne suka kalli juna. Baba Shehu ne ya matso kusa da Baba Auwalu cikin raɗa ya ce masa, "Mu shammace shi ta baya."
Tun bai rufe baki ba Baba Auwalu ya miƙe, ganin haka ya sa Baba Shehu shi ma ya miƙe suka tafi da gudu. Suna zuwa suka yayi mu Baba Munkaila da shi da agwagin nasa suka ɗaga su sama. A firgice Baba Munkaila ya saki agwagin hannunsa ya rabka salati haɗe da kalmar shahada. Dan shi a tunaninsa 'yan sama jannati ne suka zo ɗaukansa kamar yadda suka faɗa. Sai da ya lura da su Baba Shehu sannan ya fara kiciniyar ƙwacewa. Nan take ya hau mutsu-mutsu amma fir suka ƙi sakinsa saboda riƙon da suka yi masa ba na wasa ba ne ba. Baba Auwalu na ganin Baba Munkaila na son ƙwacewa ya kalli Baba Shehu ya ce, zai ƙwace fa, ya za mu yi da shi, zai zille fa. Baba Shehu ya sake cikwikwiyo rigar Baba Munkaila ya ce, maza mu kai shi ɗakin awakinsa mu kulle, don idan muka bar shi wallahi ba makawa har su fusata da mu su zartar mana da mummunan hukunci. Tun bai rufe baki ba suka ɗauki hanyar ɗakin awakan Baba Munkaila, amma yana waigawa da ya hango agwaginsa kowanne ya kama gabansa. Ba shiri ya yi wani zullo ya fara faɗin, ku taimako, agwagin ceton rai za su tsere. Dubu da ke leƙe ta windo tana ganin haka ta kife a wajen tana dariya har da hawaye. Kamar sabuwar taɓaɓɓiya haka ta riƙa ɓaɓɓaka dariya. Asim tun yana jin ta yana kau da kai ya miƙe ya shiga ɗakin. Fuska a tsoke ya ce, kina hauka ne za ki cika min kunne da dariyar shashanci? Dubu ta sake tana tsaka da dariya ta buɗe baki za ta yi masa dariya amma tuni dariya ta ci ƙarfinta. Ta sake nuna masa windo tana faɗin, don Allah idan aka kai Baba Munkaila ɗakin awakinsa ya kake gano mini kunnuwansa da kunnuwan balamar tinkiyarsa? Don Allah ba ɗan Juma ba ne da ɗan Jummai za su koma? Tana rufe baki Asim ya yi magana suka hango Baba Munkaila ya yi kukan kura ya girgije su Baba Auwalu har wani ƙaraji yake don ya gama zuciya gaba ɗaya. Yana zubar da su ya fara faɗin, agwagin ceton rai kuna ina? Ya ƙalla ƙara yana yi yana wara hannuwa alamar shirin ko ta kwana. Sai kuma ya tafi da gudu ya fara sura agwagin ɗaya bayan ɗaya, wasu daga ciki kuma suka fara neman wajen tsira. Wannan karan duk yadda Asim ya so tamke fuska sai da ya murmusa, don wannan dirama tasu ba ƙaramin dariya ta bashi ba. Dubu na ganin haka ta buga tsalle ta ɗane Asim tana faɗin, soja na ya ga mugunta kuran kwatsa dubu saura kai. Dubu ta yi siɓil da baka don ba ta taɓa tunanin maganar za ta fito mata ba. Kallon Dubu ya yi jiki a sanyaye jin yadda tsigar jikinsa ta tashiyar. Da sauri ya fara ƙoƙarin cire ta daga jikinsa, don wannan ne karo na farko da haka ta taɓa faruwa a tsakaninsu. Ita kuwa Dubu ko a jikinta tana maƙale da shi ta sake leƙawa tana faɗin, dan Allah zo ka ga yadda Baba Munkaila yake kamun agwagi yana sakin tusa. A kasalce ya ɗago da ido yana kallon wajen da take nuna masa, sai dai kallon da yake yi mata ya fi fuskar hankalin da tunaninsa. Wata gwauruwa ajiyar zuciya ya sauke ya ɗan ɓata fuska ya ce, waye sojanki? Ita ma kwaɓa baki ta tana galla masa rara ta ce, waye bayan kai? Ko ba kai ne mijin nawa ba? Ta ƙarasa magana cikin tsari gida, sai ka rantse ba Dubu ba ce. Buge bakinta ya ce, ni kike gaya haka? Dubu ta wara masa manyan hannuwa tana fari da ido ta ce, ka ji na ambaci sunanka ko na ce Asim? Rana ta farko kenan da ya ji ta furta sunansa kai tsaye. Ɗan zaro ido ya yi waje ya ce, me kika ce? Kunya ce ta kama Dubu don ta faɗa ne da sigar tsokana, ba ta yi tsammanin zai yi mata kwarjini irin haka ba. Da sauri ta cusa kanta cikin jikinsa tana dariya cikin rashin sani soja ya ɗora hannunsa a ƙugunta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana shafa bayanta. Ya ji wani abu kamar carbi, da sauri ya ɗago yana kallonta ta sigar tuhuma. Ganin haka ya sa ta tsuke fuska don tun da ta ga haka ta san maganar da zai yi mata. Ba ta gama tunani ba ta ji ya ce, me wannan kika saka? Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin ɗaga rigar jikinta. Da sauri ta fusge tana faɗin, Alƙur'ani ni ba 'yar iska ba ce. Taɓa baki ya ce, to ta nawa kuma? A rikice ta tambaye shi, ni 'yar iska ce fa kace? Gyaɗa mata kai yayi ya ce, eh, idan ba 'yar iska ba wace ce take zuwa jikin maza? Zaro ido ta yi ƙirjinta na bugawa ta ce, a wurin wa ka taɓa ganina? Da hannu ya nuna mata ƙirjinsa ya ce, ga ni kin kama ni kin rungume ni, salon ma ki mayar da ni ɗan iska. A kunyace Dubu ta janye jikinta idonta na cikowa da ƙwalla ta ce, kwaran kwatsa dubu ba halina ba ne, ko Inno za ta min shaida.
Ɗauke kai ya alamar ya yi fushi. Da Inno za ta yi miki shaida yanzu da ta ga abin da kika yi ne, wallahi idan na zama ɗan iska duk wanda ya tambaye ni cewa zan ke ce. Kamar wacce aka zare wa laka a jiki haka Dubu ta zauna a gefen gado ta yi farkai-farkai da ita cikin tashin hankali. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin damuwa, mamaki ne ya kama shi. Dan gani yake a shekaru irin na Dubu ya ci a ce ta san rayuwar aure. Dama gwada ta yi don ya gani shin wani iya shegen take yi tana sani ko kuma sakarci ne. Ganin ta yi saranda ya sa ya ce, amma fa idan kika yi mini abu ɗaya to ba zan gaya wa kowa ba. Da sauri Dubu ta ce wallahi zan yi ko menene. Ta so ba shi dariya sosai don haka ya sake soke fuska ya ce, yanzu dai mu bari sai wani lokacin zan sanar da ke saboda ina da abin yi. Kamar za ta Musa masa sai kuma ta yi shiru tana gyaɗa kai don jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Babban tashin hankalinta kar Inno ta san cewa ita fa 'yar iska ce.
Bugun ƙofarsa ake yi da ƙarfi, da sauri Asim ya nufi ƙofar. Dubu na ganin haka ya juya ya ce, sa hijabinki. Ba musu ta juya ta saka don ta san idan ta yi musu yana iya hana ta zuwa. Uwa uba ga tsoron tonon asirin da take yi kar ya mata. Yana zuwa ya buɗe ƙofar yana tambayar waye. Ganin mahaifinsa ya sa gabansa ya faɗi don ya san banza ba ta kai zomo kasuwa. Rusunawa ya yana faɗin barka da asuba Daddy. Ganin ya rusuna ya sa ita ma Dubu ta rusuna tana faɗin ina kwana. Duka ba wanda ya amsa wa saboda damuwar da yake ciki. A gaggauce ya ce, Asim zo ka taya ni yi wa mahaifiyarka magana. Yau mun waye gari da wani irin yamutsi a gidan nan. Da mamaki Asim ya ce momi kuma Daddy? Baba Abubakar cikin damuwa ya ce wallahi tun bayan asuba na ganta da agwagi guda biyu a ɗaki. Bayan da ban yi ba amma fir ta ƙi yarda a zubar da su. Ni takamaimai ban san a ina ta same su ba. Yanzu haka faɗa ya ɓarke tsakaninta da Munkaila yana jan agwagi tana ja. Wannan wace irin masifa ce? Tun bai rufe baki ba Asim ya yi gaba yana faɗin. Momin ce rungume da mushen agwagi? Dubu na jin haka dariya ta subuce mata cikin wayan cewa ta bi bayansa tana faɗin ikon Allah, yau me yake faruwa a gidan nan ne? Lokaci ɗaya suka rankaya zuwa harabar gidan don tuni gidan ya gama cika dankam da mutane. Zulfa da ke gefe da tsohon cikinta banda kuka babu abin da take ganin mahaifinta ya kusa susucewa a kan agwagi. Salisu ne yake bata baki yana lallashinta amma duk yadda suka yi don ganin sun sulhunta tsakanin Baba Shehu da Baba Munkaila da Baba Auwalu da Momi abin ya gagara. Suna zuwa Asim ya riƙa kutsawa har da ya shiga filin wajen da Momi take zaune. Yana zuwa ya tsuguna cikin ɓacin ran ganin mahaifiyarsa a wannan halin ya ce, Momi don Allah me haka? Dubi mutanen gidan nan kowa kallon ki yake yi. Wai me amfanin wannan agwagin da kuke faɗa a kansu? Momi banda wuci babu abin da take ta sake danne agwagi biyu ta danne da kafarta ta ce, Asim ka fita daga idona na rufe, sanda za su sauke fushinsu a kaina, kana can da waccan abar a ɗaki. Momi ta ƙarasa maganar tana watsa Dubu harara. Baba Munkaila cikin shan mata ya fusgi mushen agwagwa ɗaya daga cikin wacce ta danne. Babu wanda ya yi tsammani sai ji aka yi Momi ta faɗi ƙasa. Amma ba faɗuwar ce ta fi damunta ba irin yadda Baba Munkaila ya tafi yake ƙoƙarin ƙwace agwagwar hannunta. Da sauri ta bi shi ta cafko ƙafafuwansa. Ta cafko ƙafafuwansu, shi kuma Baba Munkaila banda zuba sauri babu abin da yake yi. Ganin tana niyyar fin ƙarfinsa ya sa ya fara ja ja da gudunsa. Momi tun tana tsugune har ya fara jan Momi tana riƙe da ƙafafuwan agwagwar tana faɗin ku taimaka ku ƙwato min agwagwar. Agwagwar ceton rai daga igiyar 'yan sama jannati. Da gudu Asim ya bi bayansa amma kafin ya je tuni su Baba Shehu suka sake make Baba Munkaila. A wannan karan yana faɗuwa Baba Shehu ya danne shi yana faɗin kai Auwalu ka yi maza ka danne agwagwar nan na make Munkaila ka yi da jikinka. Da sauri Baba Munkaila ya zabura ya yi kukan kura ya kai wa Baba Shehu cizo a kunne.
Cikin jin zafi Baba Shehu ya dafe kunnen ya zuba ihu. Baba Munkaila ya tafi wajen Baba Auwalu, sai dai wannan karan ba ta kan agwagwar, sai ƙoƙarin danne Baba Auwalu da ya fara yi. Tun Baba Auwalu na tsammanin karɓa agwagwa zai yi har ya ga lamarin ya fara juyewa kansa. Ana haka har Allah ya ba Baba Munkaila nasara ya murƙushe Baba Auwalu ya hau kansa ya danne. Daga gefe Momi banda hawaye babu abin da take yi saboda yanda gwiwar hannunta suka gwaggwabje, sai dai duk wannan azabar bai sa ta saki agwagi biyu da ke maƙale a hannunta ba. Inna Furai da yaya babba ne suka shigo wajen hankali a tashi, don tuna an sanar musu da abin da yake faruwa. Suna shirin yin magana suka ga Baba Munkaila ya ɗauki wuƙa da Baba Auwalu ya wurgar ya fara wasa ta da ƙarfinsa yana faɗin, "Gara na yanke ku ɗaya bayan ɗaya akan ku yanka mana agwagwa ku yi sanadin juyawar rayuwata zuwa ta fatalwar aljanu da ta 'yan sama jannati." Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.